Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah, kamar yadda muka yi bayani tun a farkon bidiyon da muka saki na farko a cikin wannan channel ɗin mai albarka, wato Kayan Hausa TV, za ku ga cewa mun nuna cewa za a koyar da abubuwan da suka shafi waya ne da kwamfuta. To insha Allahu wannan kamar wani mabuɗi ne wanda zai buɗe hanyoyin da za mu fara abubuwan da suka shafi ɓangaren editing na bidiyo. Za ka ga wani bidiyon abin mamaki. To insha Allah wannan duk za mu fara koyar da shi, musamman abin da ya shafi editing na bidiyo. A wannan lalle kamar da na faɗa shine mabuɗi. Shi dai editing na bidiyo yana buƙatar wasu application da ake amfani da su a waya ɗin. Na farko akwai application kamar guda uku wanda ya kamata a ce mun yi amfani da shi wajen nuna yadda za ka yi editing ɗin bidiyo. Na'am, abubuwan da ake editing ɗin bidiyo da su suna da yawa. To amma mu yanzu za mu yi amfani ne da aƙalla guda uku wanda muka ga insha Allah su kansu wannan guda ukun za su iya yin abubuwa masu yawa. To zuwa wani lokaci kuma za mu iya ƙarawa sama da haka ma. To abu na farko, kamar yadda dai muke ta, kamar yadda na ce a application ne guda uku. To application na guda uku su ne kamar haka. Akwai wani application da ake ce masa InShot. InShot wani application ne da ake amfani da shi wajen editing ɗin bidiyo. Sannan kuma akwai Power Director. Power Director ma wani application ne da ake amfani da shi shi ma wajen editing ɗin bidiyo. Akwai kuma Kayan Hausa, akwai kuma KineMaster, wanda shi ma KineMaster wani abu ne da ake amfani da shi wajen editing ɗin bidiyo. Wato waɗannan application guda uku su ne za mu dinga nuna yadda ake editing ɗin bidiyo da su. Wani abu da zai ba ku mamaki, ku duba background ɗin da yake bayana, kun ganna har akan wata kujera, ga nan ta kujera wacce wato mai kyau wacce zan iya zama a kanta ko wacce na zauna a kanta. To gaba ɗaya haɗi ne, ba wai asalin kujerar bace nake a kanta. Duk da cewa zan nuna muku yanda za ku yi kuma za ku iya. So da wannan darasin, abin da zai nuna mana, darasin da za mu fara saki na farko shine yanda za ka cire background na bidiyo. Za ka iya ɗaukan bidiyo a ko'ina, sannan kuma ka zo ka cire masa background yanda za ka sa shi yayi kyau, ka kai ka duk inda kake so ya zama background da yake bayanka ya zama abu ne mai kyau. Ni yanzu kun ga ina cikin wani wajen ne daban, inda da zan nuna muku wajen za ku sha mamaki. Amma cikin ikon Allah kun ga yanzu gashi nan, kun ga irin background ɗin da yake wajen. Sannan kun ga wasu irin rubuce-rubuce da aka yi, duk dai kun san cewa editing ne ake yi. Kuma gaba ɗaya wannan editing ɗin ba wanda ba da waya na yi shi ba. Kowanne da duk abin da kuka ga na ɗora wani abu wani a channel ɗin nan, to da waya na yi bidiyon wannan. To kuma da waya ta nake recording, nake kyamara bidiyo, wato irin wani ɗaukan da nake yanzu. Sannan kuma da waya ta nake editing ɗin duka editing ɗin da zan yi. Don haka zan a hankali a hankali insha Allah za mu dinga nuna yadda ake yin editing ɗin. Saboda da yawa za a dinga cewa mutane su buɗe channel, su buɗe channel. To sai sun buɗe channel sai su rasa kuma ya za su yi su editing ɗin bidiyo. To insha Allah wannan kamar mabuɗi ne da na faɗa. Yanzu wannan bidiyo ɗin kamar yadda kuke ganin sa, insha Allahu rabbi zan ɗora muku wani bidiyo ɗin wanda zai zama shine darasinmu na farko a ɓangaren abin da ya shafi editing. Wannan shine na farko kenan. Kaga na biyu wanda zai biyo baya shine yadda ake editing ɗin. Don haka wannan darasin duk wanda ya ga wannan to ya yi ƙoƙari ya ga sauran darussukan da za mu dinga yi don nuna yadda ake editing ɗin bidiyo. Insha Allahu na san abubuwan da yawa da za su ƙayatar da ku. Al'umma suna ta irin wannan abubuwa, sai su ga bidiyo ya burge su, su kuma sai su rasa ya za su yi. Wani suna da fikirar da za su yi bidiyo mai kyau.
Su ɗora abubuwa masu kyau, to amma matsalar ba su sanya ake yi ba. Wasu kuma suna gidan biki ne, suna son su ɗau bidiyo ya zama sun yi editing ɗinsa ya yi kyau. So ana ɗaukar 'yan kyamara bidiyo, kyamara da suke in ana biki haka, za ka iya yi da wayarka kuma ka zo ka editing ɗinsa, ka je duk ka yi flat ɗinsa, ka fidda shi a flat, ka yi kaza, ka yi kaza. Kai, waya fa tana abubuwa da yawa fa. Da haka insha Allah ku biyo mu a cikin darasin da za mu saki insha Allah. Wannan kamar wata muƙaddima ne a cikin abin da yake nuna cewa za a yi wannan, amma abin da zai biyo baya, bidiyon da zamu zai biyo wannan shine yadda ake cire background na baya da kuma yadda ake sa wani da sauran wasu bayanan da insha Allah. Kuma shi ɗin ma kansa kala-kala, akwai hanyoyin da za mu duk nuna da insha Allah. Don haka ku biyo mu a cikin wannan tasha taku ta Kayan Hausa TV. Muna roƙon alfarma duk wanda yake wannan shine farkon zuwansa akan ya danna mana wannan jar alama, wato subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin daga mun saki sabon bidiyo zai ji alert ɗin bidiyo ɗin a cikin wayarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.